Sugar Mummies kashi na 8. Kasa jurewa Ambassador ya yi jin tana yunƙurin wuce gona da iri. Da sauri ya katse ta kafin ta idasa faɗar sunan boran don tana da "Haba Momi, ki fita mu kintsa don Allah." Karima ba ta jin haushin yaranta, don haka ta fice. To, kai dai sauri ka kintsa ka zo ku gaisa da Hajiya Abu. Ga ta can a falo, saura a yi mata ƙwauro. Wannan kisinar matar taka ta hana ka alkaira. Haka ya fice yana ta sababi. Tana fita suka miƙe, jawo ta yayi ya ƙura fuskarta da ido, yana son ya ga yadda ta ɗauki cin kashin da uwarsa ta mata. Sarai ta gane abin da mijinta ke ƙoƙarin lalubowa a fuskarta, dariya ta fashe da shi. Ha, an kama mu dumu-dumu, amma ba zan yarda ba, yanzu kai sauri ka yi wanka. To be continued. Ta ƙara maganarta tana ɗirka a kan gadon tana cinciɗa wandonta mai kama da pant sama, har ana ganin ƙasan malamalan ɗuwawukanta. Biyo bayan ta yayi ya maka ma gefen ɗuwawunta na hagu dukan wasa spanking. Ni kike makwalela ko? Dafa wajen ta tana sosawa a hankali. Eh, na ji dai. Ta fice falo har da karawa da gudunta. Dafa kai yayi, "Osh, Momi, kin rage min jin daɗi." Yasan ya faɗi yana shafa maransa da ya ɗan tashi boƙoƙo saboda an yi first round ta marmotsa, so jin sha'awar sex ɗinsa har ya fi na sassafe ƙarfi. A haka ya je ya yi wanka, ya saka boxer tana nan a tsaye, ya ƙara da wandon jeans mai ƙarfi. Wannan ya sa shi danna tashin banana ɗin nasa. Sannan ya sako jallabiya mai ruwan brown ya fito falon ƙasan. Yana sauka ya tarar da Haulatun tare da Hajiya Karima. Duk da ba kula ta suke yi ba, amma ta nutsu ita kaɗai tana zara ido akan kujera. Su kuma sai hirarsu suke da shewa. Sakowa ya duka har ƙasa ya gaishe su. Nan bakin Abu ya buɗe ta fara jero masa addu'a kamar maroƙiya. Minti 1 ya ajiye mata 500 akan carpet. Mint 1 ya ajiye mata na 500 akan carpet ya miƙe daga tsugunni. To baba, gashi an yi tsaraba. A duk tulin nan, to na gode, amma ina nan za ku dawo ku taras da ni. Miƙewa yayi suka haɗa ido da matarsa, ya mata sigina karaf a idon Karima. Ina dawowa yanzu, ki shirya za mu je outing, kin ji? Oh, ga tsofaffin banza kun ajiye, shine za ku yi mana dabara. To ku fita ku je hotel, kamar yadda shi Muhammad ɗin daga za su je gaida surukansa, ƙara ganin Ila a Sokoto, shi ma ya je can sun kwana. Turo baki Hawlatu ta yi tana jin kamar ta shaƙe Karima. Haba baba, geme geme da mu wani hotel? To ina na sani tunda na katse ku. Fit ya fice, duk kunya ta ishe Haulatu. Tana muzurai ta miƙe ta haura saman ranta in yayi dubu ya ɓaci. Haule, zo ki da ke ni ne kawai da ƙunƙunin nan. Cewa ta yi a hankali. Na ji kamar kin ce eh ɗin. Zagi na kike yi ko Haule? Subhanallah Momi, ni ya za a yi na zage ki? Barci nake ji kawai. Daɗin Arfa sai ka dawo ɗin. Shi dai ficewa ya yi falon ya rufo ƙofa. Bai da wajen zuwa don yana fita tsuransa jama'a ne za su yayyaɓe sa, don haka ya kewaya BQ ɗin gidan kawai ya zauna yana jiran a ɗan ja lokaci ya koma wajen matarsa. Haulatu tana shiga ɗaki ta fara da karkaɗa gadon da suka kwanta a kai, ta buɗe durowa ta zaro sabon bedsheet za ta sauya kenan, sai ga Hajiya Karima ta sake shigowa. Hajiya Karima ba ta sallama kuma kamar da sanda take zuwa, dan sai dai kawai ka ji an buɗe ƙofa, ko mai take son gani ne oho. Haulatu tana ɗagowa ta kalle ta, ta kau da kai. Ta ci gaba da abin da take yi. Samun stol ta yi ta zauna. Ke Haula, jini nan? Ya kafa hannu ta yi ta tsaya tana kwaɓa fuska irin alamun nan na an dame ni. Ke wai baki da wani aiki a sha'anin nan abin da ya shafi aure sai gyaran gado da kwanciya da miji? Momi, me ya kamata in yi? Tambaya na ma kike yi? Ke dakata, ba girki ne ba, ba kula da yara ne ko ba koya ma yara karatu ne? Hasala Haulatu ta fara yi don a tunaninta duk abin da ta lissafa akwai masu yi ba sai ita ba. Cikin rashin kunya ta ce, akwai masu yi ai wannan ne, ba mai masa sai ni? Kai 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 kai, ke dakata, iskanci a gado shine kaɗai abin da aka auro ki don kin ringa maɗana? To faɗa min me bambancin ki da karuwan kan hanya? Cikin karaɗe Ta kwatse ta da hayagaga da masifa kamar za ta wanka mata mari. A'a Momi, kin ga dakata. If someone is respecting you, do yourself a favor by respecting yourself. E ya isasshiya. Don girman Allah kar ki girmama ni, kin ji ko? Don uwarki da ubanki kar ki girmama ni. A hakan dai na uwarki Uwale mai tallan gwanjo a kwatas ɗin ma'aikata. Ya ishe ki zagan mun uwa. Na zaga duka na zaki ne tatacciya isasshiya. Abin da ya fi haka ma zan miki. Kike in kika sake zagen mun uwa dan ta fi ki mai taran jama'a kina kwakwale su, mai tara yaran jama'a kina kwakwale su. Yanka ihu ta yi ta soma kururuwa, ta faɗi rikita a ƙasa tana birgima tana kwantsama ihu. Ai da gudu sai ga Inna Abu ta shigo. Lafiya? Me haka? Dan ba kuka yi ta kada ke? Cikin hawaye Karima ta ce, wata dambe? Ni yarinyar nan za ta kalli tsabar ido na ta manna wa shari, wai ina tara yara ina kwakule su. Na ce uwarki na kwakule ban sani ba. Ni Haula za ki yi wa shari saboda ban sa ɗana ya sake ki ba? To ki sani igiyoyinki na zama a gidan nan dai yana hannuna ne. In na so a yau ɗin nan zan sa a datse su. Aikin ɓir in ji tusa, don Allah ki sa shi ya sake ni. Shi ne zan yarda ke ‘yar maɗigo ce, kuma wallahi ba zan iya zama gida ɗaya da ke ba. Dole idan yana son aure na ya bi ni mu tafi, ke kuma ki sa shi ya sake ni, za mu ga wa ya fi wani fawa. Kar dai ki manta ba ni ƙwaina sai da zakara, ina da adanannun hujjoji. Ci gaba da birgima ta yi, numfashinta na sama-sama kamar mai asma. Ita kuma Abu duk ta ruɗe, ta soma dannawa Haulatu zagi. Ku fita tsofaffin banza, ku sauka. Ta je da gudu ta rabzo ƙarfen labule ta soma shimfiɗa musu, tana borin ƙarya tana watso duk abin da yake kusa da ita. Ita ma tana rera kuka. Riɗiɗi suka yi waje. Da gudu ta raka su da ƙarfen labule. Da gudu Tukur ya shigo yana salati da tambayar lafiya. Tana ganin mijinta ta daddage ta yanka wani ihu, a dole aljaninta sun tashi ne. Don haka ta daka tsalle ta wanke Inna Abu da lafiyayyen mari. Da gudu ya je ya rumface ta yana kiran sunanta, ita kuma tana wani gurnani kamar zakanya. Shikenan sai mun kai ta gidan Ruƙiyya. Me ya faru ne? Aljaninta suka tashi. Ga aljaninta ƙarfafa da ga duka. Haɗa baki suka yi wajen cewa aljanu. Karima ta kasa motsawa sai ta fara rarrafe ta hanyar staircase ɗin za ta haura sashenta. Kai wa girman Allah Tukur, ka tattara jaiban matarka ku bar min gida, wallahi ba zan iya ba. In ba kana son zulumi ya kashe ni ba ne. Bai sake bi ta kansu ba, ya cicciɓe ta tana turjewa har ya fita da ita a gidan. Ya kunna karatun Ƙur'ani a mota. Ai ba su yi nisan tafiyar ba ta watsake irin a dole ta ji karatu aljanu sun gudu ɗin nan. Bai san duk aljanun ƙarya ba ne. Ƙatoton ajiyar zuciya ta yi sannan ta miƙa hannu tana shafa masa hannunsa a sanyaye ta kira sunansa, Habibi. Hurul ɗin ɗina. Habibi, ina za mu je? Ba na son fushin Momi, mu koma gida. Ya aka yi na zo motarka? Ina direba kake driving da kanka kuma? Samun waje ya yi ɗan gefe da kan hanya ya faka. Sannu, laruranki ne ya taso, tashi amma alhamdulillah. Yanzu mun gode Allah kin dawo daidai. Cusa hannunta ta yi a gashin kanta tana yamutsawa gami da lumshe ido, sai ga hawaye na sirnano mata a kunci. Rudewa yayi ya rungume ta ya fara lallashinta yana shafa mata baya. Ki yi haƙuri, na san kina da haƙuri. Amma tun da na ga hawaye suna fitowa daga wannan golden eyes ɗin naki, abin ya yi ƙamari. Sa bayan hannunta ta yi ta goge hawayen tana jan ajiyar zuciya ɗin nan irin wanda yara ke yi kamar zai tafi da ranta. Habibi, ba komai, mu je gida kawai. A'a, mu je guest house ɗina kawai. Dole in yi jinyar ki, kar in je da ke a sake cusa maki wasu damuwar kuma. Langwaba kai ta yi akan kafaɗarsa tana shafa masa kafaɗu da duk hannuwar ta biyu tana ɗan murza su kamar mai yin tausa. Lumshe ido yayi, ah ah. Dariya ta ɗanyi, mu je ko? Ta gyara zamanta tana kallon hanya. Ba shiri ya jinjina mata kai, wash. Zaki sani ne mai larura. Zaki sani ne na lura. Haukaci ɗanɗana kike ta min. Ai yau za mu goge raini. Hannunta ta kai kan wandon jeans ɗinsa tana murza masa cinya. Ta kakkafe sa da idanuwarta tana tura masa da wasu saƙonni masu tsada. Shiru yayi ya kasa magana, sai kawai ya tada motar ya fara tafiya a hankali. Ta kai hannunta kan maransa ta ɗan shafo gashin maran. Ɗan zullo yayi, ke za ki sa mi hatsari ne? Wallahi na fara daina gani.
Hango ni kawai nake ina caccakar tsuliya. Murmushin side chicks ta yi, to an bari. A gida kuwa, Sa'aulatu na fita, Abu ta ɗago tana zara ido kamar baƙuwar mayya. Hajiya Karima, ke cikin surukan naki har da masu aljanu? Kin san fa in sun yi ƙarfi magani suke cewa za su ba da. Shikenan kina ji kina gani su raba ki da yaron ku amma a maku farraƙu ke da shi sai gani daga nesa. Don Allah Abu ki ƙyale ni da wauta. Wa ya faɗa miki matan zamani suna asiri? Wallahi sai 'yan ƙauye da kidahumai. Ai kin san wasu matan shine maluntarsu. Ni yanzu ba wannan ba Abu, ke ƙawata ce, idan ban faɗa miki sirri na ba wa zan faɗa mawa? Wallahi Abu ina jin sha'awa, gashi yaran nan sun zo sun tare min a gida. Ban san yadda zan yi in ɗan kira yaran da suke rage min zafi ba. To fa, ke ma haka wata ƙawata Zulai ta kawo min gindin maza na roba, wai in ringa siyarwa, na cewa zai siya, ashe akwai masu siya irin ku. Ta kuma rigarta ta yi, Abu ina so don Allah, ki kawo min, wallahi zan siya. Ni ina da ƙawaye ma da za su siya, za su yi muku ciniki. Yaushe za ki kawo min? Ki je ki kawo min gobe ki dawo da shi, ko ki aiko Nuratu, amma kar ki bari ta san meye a ciki. Kwaɓa fuska ta yi gwanin ban tausayi. Mun yi faɗa da mai gidan da uwarta, duk mun yi hannun riga. Yanzu ma hijira na yi musu sai baba ta gani. To fa, ke kuwa mai ya haɗa ku? Kwashe labarin tiryan tiryan ta yi ta bata, ai kafin ta kai aya, Karima ta ja dogon tsaki. Bacin wani abu wallahi da sai na zage ki Abu. Yanzu ta kan mutumin da ke da ransa da lafiyarsa kike tsiyar gado, wannan ai jahilci ne. To ya kike so in yi? Ba na son yara na su tashi da gadon ubansu. Ke yanzu fa duniya yar sauƙi ce. Idan so kike a kashe miki mutum, akwai wanda ake ba kwangila su. Idan fashi kike so a yi miki, akwai 'yan fashin da za su je su kwashe dukiyar mutum. Gyara zama ta yi tana kallon ta idanunta ƙemagadas, zuciyarta a bushe. Karima, duka biyun nake so, a kwashe a kashe su a yi fashin kuɗinsa, ni ma ina so in fanta ma irin ku. Don Allah jibi jikinki Karima madam, amma jibe ni hannu dukkan ta sai tsiya na ajiye a rai. Sai dai mu 'yan ƙauye ba a samun kuɗi a wajenmu sai dai kadara irin su shanaye, kifi, sai hatsi a rumbuna, sai kuwa ajiyayyun gonaki. Shanayen za a kwashe, hatsin ma a kwashe, za a juya su su zama kuɗi da kamfanin masu siyar hatsin za mu haɗa baki, mutane na kallo za su zo da mota su kwashe, ba a san ɓarayi ba ne, sai dai kiga kuɗi cas. Kai amma dai ƙawance da ɗan birni daɗi gare shi. Ni an bar ni da haƙilan gaba na koma ciyar da kaina da yarana saboda baƙar rai ba zan iya cin abinci da su ba. A'a, saki jikinki ku dawo harka kamar yadda na san ki da yanda koda an kashe sa ba za a tume ki da rashin gaskiya ba. Miƙewa ta ta jefa kuɗin da aka bata a lalita. Hajiya Karima, zama bata ganni ba, zan je in daidaita da mutanen nan, na san ba su da riƙo. Za ma ki ga an aiko Nuratu da kayan don yarana ba su da sirri, kuma ko na gargaɗe su kar su buɗe kayan nan sai sun buɗe, ita kuwa 'yar amana ce. Shikenan, ki sauri ki kawo bebi, ni kuma zan magana da ƙawata in ji yanda fashin zai kasance. Zuwa ta yi ta rungume ta, na gode ƙawata. Kai da kai ta yi saboda hamamin warin bakinta da ya doke ta na rashin brush. Haka suka yi sallama ta fice jikinta na rawa. A ƙauye sai da ta je gidan Zulai ta amso kayan nan a Ghana Must Go ɗan ƙarami. Sannan ta biya dandalin masu kifi ta siyo gamman gammo kifi soyayyu masu yawan gaske ta taho gida. Tun a ƙwar gida take kiran Nuratu, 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 tana jin ta ta kashe kunne sai shiƙan masaran da aka kawo masu daga gona take yi. Su Wasila fitowa suka yi daga ɗaki suna masifa. Haba inna. Sai ka ce wacce aka kai wajen malami ya turo ki? Daga dawowa sai kiran sunan 'yar matsiyaciyar nan. Miƙewa ta yi ta shaɗa mara. Ni uwata ba matsiyaciya ba ce, sai dai kafin ta ƙarasa inna Abu ta nuna kanta da yatsa tana ƙarasa ma Nuratu zancen bakinta. Sai dai ni. Da sauri iya ta fito ranta tana cewa ga jaraban nan ta dawo gidan mu zai kama da wuta. Ke Nuratu, ba aiki na saki ba, abin naki ya kai ga shiga mutuncin babba dama. Turo baki ta yi gaba, su ne suka fara ai. Kin ga Talatu, ku yi haƙuri, yanzu na je gidan yayana ya min nasiha, ya min nasiha har kuka sai da na yi, na yi ladama.
Ku mun uzuri, jahilci da gidajenci ke ɗawainiya da ni, amma yanzu na tuba. Shi ma ina jiran sarkin ya dawo ne in roƙe sa gafara akan ba za ta sake faruwa ba. Iya Talata washe baki ta yi, sai ga hawaye shar ya zubo mata. Allah mun gode maka da kika gane gaskiya. Wallahi kullum dare bana barci, addu'a nake Allah ya daidaita ku da mijinmu da ni. Kaina shedanin da ya raba Allah ya kore sa. Fakaitan idanunta ta yi ta taɓe mata baki ta ɗanyi kwafa a ciki ciki. Amin, kin ga abokiyar zama ta gari. Da a ce duk matan duniya haka suke zama da abokan zaman su lafiya, da kowa ya shiga aljanna. Nurat yar ɗaki na, zo in watsa raba naki yafi na kowa. Ta ciro tarin kunshin kifi ta bata. Sam a jikinta ta ji bata yarda da Abu ba, sai dai inda sabo ta san Abu da masifa, amma fa bata iya makirci ba. Abin da ke ranta shi take faɗi, sai dai duk abin da za a yi a yi, bata tsoron ko ta kwana. Hakan ya bata ƙwarin gwiwar komai ya wuce. Ta a hannun ta amsa ta yi mata godiya. Sarrafa ta daka tsalle suka yi kambuji, inna maƙiyan namu da kika ce ko bayan ranki ba mu ba su suke so su siyo matsara ba, kike neman a shirya haka, to ke kika sani, mu dai muna nan kai da fata sai an ba mu gadon mu. To sai ku je ku zare masa rai lokacin mutuwarsa bai yi ba. Ai ni dai Allah ya saka ma ya liman da alkhairi. Wallahi ya tunasar da ni. Yanzu dai duk sai mu mutu, shi mai kuɗin bai mutu ba, bare mu ci dukiyar tasa. To in kuwa ka neme ya kawo haɗama, don haka ya zame muku dole ku zauna lafiya da 'yan uwanku. Kuma in babanku ya dawo ku je ku roƙe sa gafara, shine za ku ga haske a rayuwarku. Sarki da shigowarsa kenan ya ji bayanin Inna Abu irin na cikakkun masu hankali. Kai Allah dai yayi albarka Abu. Aini tun kafin masu roƙi yafiya na da ke da su duk na yafe muku, Allah ya haɗe mana kanmu gidana ya kau da fitina da tarzoma. Duk suka amsa da amin har suka fa'ata. Dan yanzu in basu yarda ba cin ƙaniyarsa sarki zai ya zane su da bulala ba mai tare masu. Da wani barakar daga ruwa ake samo shi, kafin nan haka aka baje shi. Aka baje kifi, ana wasa ana dariya ana dangwala yaji. Sarki na tsokanar Abu ta soma yin abin arziki, an bata kyauta, ita ma ta siyo kifi an ci duka gidan. Haka dai cikin raha aka cinye kifin, komai dai ya wuce. Washe gari da safe, dama ka'idar gidan ne yara na zuwa ɗaki ɗaki gayar da mutanen gida, don haka yau ma haka ta kasance. Nuratu na yin sallah ta leƙa ɗakin sarki ta tuƙa ta gaishe sa. Yana cikin lazimi ya katse ya amsa cikin fara'a. Shiru ta yi, bata tashi ta tafi ba kamar yadda ta saba. Sosai ya mai da nutsuwarsa kanta. Lafiya na Nuratu, da magana ne? Baba, dama magana nake so in maka. Ina sauraron ki yar baba. Baba, me yasa ba za a bar ni in tafi makarantar nan ba? Ga ƙawaye na nan duk sun tafi, su ba 'yan ƙauyen ba ne iri na? Gyaran murya yayi ya fara sababi. Au ni a matsayina na wakilin jama'a ne zan yarda ki tsallake jiki ki je wata makarantar kwana? Ba kin iya karanta baki ba, ba kin yi firamare ba, to Allah ya bada lada. Amma wancan makarantar da kullum ake kawo min ƙarar lalata, yanzu jiya na samu labarin ƙawarki 'yar wajen Malam Mudi. An ɗirka mata ciki an dawo da ita daga makaranta ana ta buga tsaki, ana ta bugu ta ƙi faɗin wanda ya mata. Wannan karatun bokar ne zan kai yarana? Duk yayinki sun yi karatun ne da suke zaune a gidajen mazajensu cikin rufin asiri da suke da rabo da ba mazajensu sun sa su sun yi ba. To ke ki gode ma Allah, ba Ahmadu ya matsa na barki kin yi firamare, don haka kar ki sake zuwa min da wannan maganar. Ko shi yasa ma ga 'yan uwanki na su Wasila duk sun fito da tsayayye za a yi bikin su, amma ke ko kare bai taɓa leƙowa zauren gidana da sunan yana sallama da ke ba. Wato koransu kike yi ko kin talike ma boko. Hawaye ne ya dinga gudu a idanun Nuratu, cikin rawan murya ta shiga ba sa haƙuri. Ban san ranka zai ɓaci ba saboda boko ba, insha Allah ba ni ƙarawa. Tashi ki je, Allah ya miki albarka ya baki miji na gari in aurar da ke da hannuna. A ciki ta ce amin, ta miƙe tana fita. Tana fita ta yi karo da Wasila sun laɓe a bakin ƙofa suna sauraron tijaran da sarki ya mata. Suna haɗa ido suka fashe da dariya. Allah sarki, an yi baƙin baya, yarinya ga kyau sai mugun baƙin jini kamar wacce ta sha jinin hatimin jaɓa. Ha ha ha. Bata tanka musu ba. Ta raɓe suka shiga gida.